Ka nuna fushinka ko ka yi raddi ka ce ƙarya kake yi, domin ga Qur'ani. Ta yaya za ka karanta Qur'ani kuma ka kasa gane abin da Allah ya ce a Qur'ani? Ba su bai dace ba. A ka baiwa masu daraja daraja. Yau ko Sardauna ne a Najeriya da Tafawa Balewa, akwai wurin da in ka buɗe baki kai magana akan su mummuna, ba za ka fita a wajen ba. Haka ne? Ballantana sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waɗansu bayan wafatin Annabi sun ƙare ne, sun ɗauki addinin nan sun yi dakon shi akai, suna tafiya a cikin sahara da kishi da zafin rana. Ba kasuwanci za su je su sa a junsu ba, addinin kawai za su kai shi inda fa ba a san shi ba. Suka kwanansa ya ƙare a hanya. Me kama addini? Me ka sani game da addini? Qur'anin nan yanzu daga alamtar kai fa zuwa minal jannati wannan, sai ka samu musulmi mutum 100 ba za su iya jera maka tartilin mu ba, ba su da haddan masu rore. Haka ne ko ba haka ba ne? Su ko sun haddace, sun fahimci ma'anonan da abin da Allah ke nufi kan wa sai kai su asiri a bi su. Saboda ka duk wanda ke so ya gane addinin nan ya bi su. Duk abin da ba su yi ba, kai kace za ka yi yau, ba addini ba ne, Allah ba zai karɓa ba. Allah shiryar da mu, Allah ya sa mu gama lafiya, ya ba mu ikon kame bakin mu daga miyagun maganganu ga sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qumu ila salatikum yarhamukum.